Shi liman idan liman ya karanta qira'a, saboda haka wajibi ne ga mamu Fatiha. Sannan ita Fatihar aya za a karanta ta? Suka ce sunna ne a na huɗu
Sai kuma ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, sai kuma shi mamacin ai masa addu'a. Na shida kuma sai ai sallama. Na bakwai kuma sai suka ce wayannan rukunan ka yi su a jere, ka fara tsayawa, kakkayo kabbara ka yar oda daga nesa, in ka zo sai ka tsaya ka ce to dama na riga na yi kabbara. A sai ka tsaya sannan za ka yi kabarbari. Shine at-tartibu bainal arkan, shine na bakwai. Sannan ka tsaya sai kuma kai kabbara Allahu akbar, kabbara farko sai kai karanta Fatiha domin godiya ga Allah a kowane yanayi da nuna cewa duk abin da kai mana ya Ubangiji na ɗauke wannan bawa naka, har yanzu muna nan muna gode maka kuma muna neman taimakonka da shirya. Sai kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaisuwa da jinjina ga wanda izo da addinin, wanda shi wannan mamacin ya fi addinin, yanzu za a roƙa masa aljannar Allah ƙarƙashin inuwar wannan addinin. So sai kuma na uku, dama wannan Fatiha da salati shimfiɗa ce domin a yi tawassuli a nemi ceton mamacin, domin sanda aka zo addu'a an zo a karɓi mamacin ne, a karɓi a cece shi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai kuma na in an yi masa addu'o'i, ai ta yi, ai ta yi, ai ta masa addu'o'i, to sai kuma daga ƙarshe in an kammala addu'o'in sai ai masa, sai ai sallama. Shi yasa a kabbara ta huɗu sai ai sallama. Kabbara ta ɗaya Fatiha, kabbara ta biyu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabbara ta uku addu'o'i ga mamaci, kabbara ta huɗu kuma sai ai sallama. To abu na gaba kuma shine at-tartibu bainal arkan ko at-tartibu lil arkan, waɗannan rukunan gabaki ɗayan su sai a jera su. Wannan a wajen al-Imam Ahmad kenan. Al-Imam Ash-Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma ya kusa kama da na Imam Ahmad, amma akwai ɗan bambanci kaɗan. Shi ma na farko sai ya ce niyya, domin idan da misali mutum zai zo ya tsaya kawai ya an ce Allahu Akbar, shi ma ya ce Allahu Akbar, ya kuma karanta Fatiha. Ila yana gama karanta Fatiha ya ji an ƙara cewa Allahu Akbar, yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Allahu Akbar, sai kuma yayi addu'a ga mamata gaba ɗaya, ko yayi addu'a ga mamacin da bai ma san kowa ya ba. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa hadirina wa ghaibina, Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyi ala al-islam. Di yayi ya gama, amma bai kulla niyya a ransa cewa sallar jana'iza zai ba, to ba zai samu wannan ladan da ake samu na sallar jana'iza ba. Da haka a wajen Shafi'iyya dole sai an yi niyya, dole sai an yi niyya. Sai kuma na biyu sai suka ce to sai kuma tsayuwar ga wanda zai iya. Sai na uku kuma shine kabbarori guda huɗu, sai na huɗu kuma suratul Fatiha a kabbara ta farko, sai kuma na biyar shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na shida addu'a ga mamaci, sai na bakwai sallama. Sai zama Shafi'iyya sun ƙara niyya, sun kuma cire at-tartibu lil arkan. To amma sun cire ne ba wai ba su cire ba, ba su cire, sun cire ne amma kuma yana nan. Su kuma Hanafi, Hanabila, in ma dai ya zanto sun ɗauke niyya, saboda ita jana'iza wata sallah ce wacce da ka fara yin ta ka san me kake yi. Saboda haka addu'a abin nan ibada ce ma'qulatul ma'ana. Saboda haka anniyatu fiha ghairu mulzama. Sannan su kuma Shafi'iyya abin da yasa suka tara at-tartibu lil arkan, saboda arkan din a haka suka zo murattaba. Wallahu a'lam. To mu kuma mazhaban mu, mazhabar Malikiya, wa alaiha nattaki. Abinda Malikiya suka ce rukunanta guda biyar ne. Na ɗaya niyya, kaga sun wafaƙa wa Shafi'iyya.
Na biyu, alqiyam lil qadir, kamar yadda dukkan su suka haɗu akai, dole za a yi ta a tsaye, ba a yin ta a zaune. Na uku, kabbara guda huɗu, shi ma wannan ijma'an cewa akwai kabbara, sai dai ikhtilafi akan huɗu ne ko ba huɗu, wannan mun tattauna matsala. Sai na huɗu, addu'a lil mayyit, wannan shi ma ijma'i ne. To sai kuma rukuni na biyar shine sallama. Ita ma sallama kusan shine qaulul jumhur da baki ɗaya. Kaga yanzu Malikiya su me suka cire? Na ɗaya sun cire at-tartibu lil arkan, sun cire at-tartibu lil arkan, sannan kuma sun cire as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ba za a yi ba, a'a, baya cikin rukunai wanda idan ba a yi shi ba ba a samu sallar ba. Khilafan lishafi'iyyati wal Hanabila. To sai kuma ra'ayin Hanafiya kamar da ke cikin Ad-Durrul Mukhtar, su kuma suka ce kawai rukunin guda biyu ne. Na ɗaya kabbarori guda huɗu, sai kuma alƙiyam. In dai ka samu kabbara huɗu kuma ka tsaya, to ka samu sallar jana'iza. Wannan shine ra'ayin Hanafiya. To amma idan ka lura da kyau ka nutsu, zaka ga cewa wannan saɓanin ba wani saɓani ne na akai ruwa rana ba. Ba suna magana akan me ya kamata a yi ba ne, a'a, suna magana ne akan me in ya tsere ka baka samu sallar jana'iza ba. To ala zalika atammu al-arkan shine maganar Hanabila, wanda kuma a wajen Malikiya sun haɗo da sunnoni a ciki. To yanzu shine Imam Malik ya ce to tunda dai duka sun haɗu akan akwai addu'a'u akwai kuma alqira'atu, shine qaulul jumhur, to ma za yuqalu yake faɗa in zai yi sallar jana'iza shi wanda ya zo sallah. Qala al-imam Ubaidullah ibn Yahya ibn Yahya ibn Shamlal ibn Waslas al-Masmudi al-Qurtubi al-Laythi alayhi rahmatullah: حدثني يحيى عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه أنه سأل أبا هريرة رضي الله عنه: كيف تصلي على الجنازة؟ فقال أبو هريرة: أنا لعمر الله أخبرك، أتبعها من أهلها، فإذا وضعت كبرت وحمدت الله وصليت على نبيه صلى الله عليه وسلم، ثم أقول: اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك، كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك، وأنت أعلم به. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. قال: وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: سمعت سعيد بن المسيب يقول: صليت وراء أبي هريرة على صبي لم يعمل خطيئة قط، فسمعته يقول: اللهم أعذه من عذاب القبر. قال: وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة. To wannan su ne hadisai guda uku da Imam Malik ya kawo a matsayin gwaji na abin da ake cewa idan za a yi sallar jana'iza. Hadisi na farko, qala haddathani Yahya an Malik an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi. Wannan Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi mun yi tarjamarsa da shi da babansa bila adadi, wanda mahaifin nasa Abu Sa'id al-Maqburi sunansa Kaisan. Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya taba bashi mukami na haƙa kabari. Wasu kuma suka ce an kira shi al-Maqburi ne saboda maƙwabtaka da yake yi da makabarta, da gidansa zuwa makabarta ba nisa, to sai a dinga ce masa malam wane na waje kaza. Kamar mu ko yanzu ɗin nan ai akwai malamai da yawa da zaka ga ana danganta su da kusa da wani abu. Kuma irin wannan koda mutum yana so ko baya so, wani lokacin a babi na ta'arifi, ba babi na sukhriya da giba ba, lokacin hakan dai za a faɗa, ko ba haka ba? Mu a nan ba akwai malamin filin mushe ba? Ko ba malamin filin mushe ba?
Wani lokacin ko da baka so sai ka ga dai ba yadda ka iya. Akwai malaman da ake jingina musu wuraren da ba sa so ko kuma sunan da ba sa so, amma dai haka ake haƙura dai a gaya musu. A ni ai ban taɓa cewa ba na son Baban Gwale ba. A lokacin ne in ina raha da abokanai na wani lokacin. Amma a nan Gwammaja aka samun ko saboda sunan kakana Alhaji Abubakar, Allah ya gafarta masa. Yana zuwa karatun mu waɗannan kafin rasuwarsa. Kuma ya yi tsawon rai sosai, alaihi rahmatullah. Lokacin in na zo gidan, to in an ce baba wanne, to ni tunda daga Gwale nake zuwa sai a ce baba baban Gwale ko baba na Gwale. Shi wanda ya zo daga Gwale ba na asalin nan ɗin ba ke. To kuma sunan ma bai yaɗu ba sai kusan 1992 haka, 1992 shine sunan ya yaɗu a can unguwarmu a Gwale. Kuma ni asalin unguwar ta ba Gwale ba ce, faɗin unguwar ce ake ce mata Gwale. Amma ni gidan mu, lamba gidan mu a inda aka haife ni Hausawa Galadanci ne, sai dai tsakaninmu da gidajen Gwalen ba su da yawa. Amma mazaɓar da nake zaɓe a kanta mazaɓar Hausawa Galadanci ce. To kuma kowa ya fi son a faɗa mashi sunan shi na gaskiya. In aka ce min Abubakar sai na fi jin daɗi, musamman tun lokacin. Balle ma kuma da yake ba Abubakar ɗin ake ce min. Amma yanzu ba ya zan yi, dole zan haƙura. Eh, an ce ni kaina nakan rubuta wani lokacin. In ce sai dai kuma ban yadda a ce ba a gane ni ba sai an ce Baban Gwale. A cikin abokaina masu da'awa ba wani wanda yake Abubakar Abdulsalam. Ba wani wanda yake wanda muke aji ɗaya da shi a karantarwa. Amma an ka ce Lawan suna da yawa. An ka ce Lawan Abubakar, akwai Lawan Abubakar Goron Maje, akwai Lawan Abubakar Sirayan, ko ba haka ba ne? An ka ce Malam Ali, a ce wanne? Malam Ali Jakar ko Malam Ali Yunus ko Malam, amma dai ka ce Abubakar Abdulsalam kan maka ta mahaukaci duk Najeriya a cikin wanda suke a Sunna TV dai ni kaɗai ne Abubakar Abdulsalam. A Africa TV ni kaɗai ne, a Wisal ni kaɗai ne, ko ba haka ba ne? Saboda kamalan su wannan misalin naka bai karɓu ba. Wannan misalin naka bai karɓu ba. Wasu sai su ce Abdulsalam saboda ya fi karanci ba akan Abubakar, gashi nan fululu. Amma ni sunana Abubakar, mahaifina ne Abdulsalam. Wallahu a'lam. Ka sa ni na yi labari, labarin da ba shi da amfani a cikin karatu. Allah mun tuba, ka yafe mana. To akan iya ga wanda irin malaman da ake gaya masa kamar Ismail ibn Ulayya baya so a ce masa haka. Shi sa Imam Ahmad kuma ya san ba za a fahimta ba in ba an faɗa ka, sai ce Ismail alladhi yuqalu lahu ibn Ulayya, Ismailan da ake ce masa Ibn Ulayya. Wani an canja sunan kamar Sa'id ibn al-Musayyib, wasu na cewa Musayyab yan Madina kenan, yan Iraki kuma ko Kufa ko Basra suna cewa Musayyib. To amma shi an ce dai ya ce sayyaba Allahu man sayyaba walidi ko man sayyaba abi. Ko da yake wannan satin da ya wuce an tashi muna ana khatma ta karatun Sunan Abi Dawud. To mun taho sai muka hada tafiya da Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo, sai na maimaita wannan, sai ya ce a ca ya sayyaba Allahu man sayyabani, to huwa a'lamu minni, na san shine zai zama daidai inda ba an bincika ba. Kuma ya ma ba da labari a wajen cewa akwai abokin mu Abu Maryam Allemawi Rijiyar Lemo, shi ma ya yi littafi akan sunayen waɗanda ake malaman da ake kiransu da sunan da ba sa so. A lokacin ya ba da labarin littafin, ban dai game da Abu Maryam ba da in samu bahasin ko ya buga shi ko bai buga shi, wallahu a'lam. Abu Maryam shine na'ibin Professor Mansur Yalwa a masallacin Al-Ikhlas na Shari'a. Yana daga cikin ɗaliban ilimi masu dagewa sosai, ya yi jami'ar Islamiyya bayan mu har zuwa haddin magister, hafizahullah. To shi a Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi ya zauna a kusa da makabarta. Shi a Sa'id al-Maqburi, Abu Sa'id al-Maqburi din, to shi kuma dan ana jingina shi zuwa ga mahaifinsa.
Annahu sa'ala Aba Hurairah radiyallahu anhu kaifa tusalli ala aljanazati. Sai ya tambayi Abu Hurairah, Allah ya kare da a gaishe, akan cewa in ka zo sallar jana'iza ya kake yi? Abu Sa'id, ko lokacin da Abu Hurairah yake da rai malami ne, mun ba wajen Abu Hurairah kawai yake karatu ba. Amma dan ya nuna maka cewa kasuwar da take ci a wannan lokacin shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a komai. Don haka wayannan tabi'an su suka tsaya suka babbake suka sha alwashi duk rayuwar da za su yi sai sun jiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Da haka shi yasa tambayi wasu lokacin ma ana samun ilimin ta hanyar tambaya, kaifa tusalli ala aljanazati? Me isa? Saboda ya amince da Abu Huraira akan cewa ba abin da Abu Huraira yake sai abin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai dan ya koyi da Abu Huraira ba, dan ya koyi da wanda Abu Huraira ya koyi da shi. A ciki akwai ishara zuwa ga lalle malami ya tabbatar da a tsakankanin ɗalibansa yana ƙoƙarin kamantawa, domin da yawa mutane suna kallon malami su sa ran cewa kwaikwayo yake yi, su ma sai su kwaikwaye shi. Kaifa tusalli ala aljanazati? Sai ce ana la'amrullahi ukhbiruka. Sai ce ana la'amrullah, na rantse da Ubangiji subhanahu wataala. Lafazin la'amrullah siga ce ta rantsuwa. Al'amru ko kuma al'umru duka ɗaya ne, kamar yadda Raghibul Asbahani ya faɗa a can faɗin Allah subhanahu wataala, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. To amma amru ɗin bi fatahil ain baka jin sa sai in za a yi rantsuwa, an khassace shi da rantsuwa ne. To kuma abin da yake nufi dama shine rayuwa. To wanda ya ce la'amrullahi, abin da yake cewa ina rantsuwa da wanzuwar Allah a matsayinsa na rayayye, kamar yadda Zajjaji ya faɗa, ay ahlifu bi baqa'illahi, na rantse da wanzuwar Ubangiji. Ka rantse da babban abu kenan. Wanzuwa ma'ana kasancewar ana nan, wata sifa ce ta Allah lazima, wacce duk inda aka faɗi Allah to an faɗi wanda yana nan, ba zai taɓa zama baya nan ba. An gane ko? Yana nan tun babu nan ɗin, kuma yanzu akwai nan yana nan, sanda zai zama babu nan ɗin ma yana nan, subhanahu wata'ala. To la'amrullahi, na rantse da wanzuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. To amma a nan idan zaka yi fassale lafazin, allamu huna lamu tawkid, tabbas amrullahi sai ya zama mubtada ne fi mahalli amru, sai ya zama mubtada ne wa huwa mudaf, wa lafzul jalala mudafun ilayh. Aina al-khabar? Khabar din shine mahzufun taqdiruhu uqsimu bi ko ma uqsimu bi. Wanzuwar Allah ce abadda nake rantsewa a yanzu da ita. Wanzuwar Allah, tabbatar sa wanzaje, ita ce abar rantsewa da nake yi. Kaga ko duk sanda kai haka, in ji Bahaushe ya ce ka ci laya, dole abin da zaka faɗa ya zama kayi ƙoƙari ya zama daidai. Da can Laraba suna rantsewa har da mutum ma, sai su ce la'amruk, na rantse da rayuwarka, saboda rayuwarka tana da amfani. Ko a ce an rantse da rayuwar baban mutum, kamar yadda an tare yake cewa ulliktuha aradan wa aqtulu qaumaha za'aman la'amru abika laysa bimaz'ani la'amru abika. To daga baya zuwan musulunci aka zo aka haram hana rantsuwa sai da Allah kawai. To amma kuma irin wannan la'amruka da la'amru abika sai ya zama yana bakin mutane suna faɗa ba tare da suna ƙulla ma'anar a cikin zuci ba in suna so su ƙarfafa magana. Shi yasa har yanzu zaka ga mawaƙa suna amfani da ita, ko malamai suna cewa fihi tajawuz, ba laifi ana iya yin haka. Duk da cewa Imam Shafi'i da Ishaq Ibn Rahuya sun tafi akan cewa ko ka ce la'amruka ko ka ce la'amru abik, in dai ba kayi niyyar rantsuwa kake yi da wannan gyatumin mutumin ko da shi mai shi din ba, ba laifi, za a iya yi. Da haka in dai ba la yakunu yaminan illa bin niyya. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i da kuma Ishaq ibn Rahuya, Allah ya ji kansu da rahama. Yace la'amruka, na rantse da wanzuwar Ubangiji, ukhbiruka, yanzu zan baka labari, zan cika maka kaji yadda al'amarin suke. To sai masa uslubul Hakim, ya ma ƙara masa akan abin da ya tambaya. Ta kaifa tusalli alal janazati ko? Sai ya ce attabi'uha, da farko dai ina bin jana'izar. Bai tambaye shi a ce in an yi mutuwa da kai ake zuwa, sai ce attabi'uha, ai asiru ma'aha, ina tafiya tare da jana'izar, min ahliha, tare da masu ita, wasu waɗanda aka yi wa rasuwar. Saboda falalar idan an yi sallah da kai, a tafi tare da kai a je a binne jana'iza. To wannan alittiba din yana nufin a ɗauko ta daga gidan da aka yi mutuwar zuwa inda za a yi mata sallah, saboda ana yin sallah ne a Baqi, amma Baqi Buthan, ba Baqi'ul Gharqad ba, wacce muka yi magana a wancan karatun. Ko kuma ya zama attabi'uha min ahliha, in aka gama sallah da ni ake tafiya, dan ka fahimci muhimmancin idan an yi sallah da kai kuma ayi tafiya da kai. Fa idza wudi'at, idan aka kawo jana'izar aka ajiye ta a inda ake wa sallah, ake mata sallah, kabbartu, ni ne liman ko ni ne mamu, sai in yi kabbara. Kabbarar ita ce ta buɗe sallah, Allahu akbar, wa hamidtullaha, sai in gode wa Allah, ma'ana an karanta Fatiha, wa sallaitu ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Idan na yi raka'a ta farko, kabbara ta farko, to bayan na yi kabbara ta biyu kuma, abin da isa saboda wannan abu ne yufhamu min as-siyaq, zaka fahimta, ba sai ya ce maka summa ukabbiru ba. Kabbartu wa hamidtu Allah wa sallaitu ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama, sai in yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a kabbara ta biyu. Summa aqulu, sai kuma in zo in yi wannan addu'a, ma'ana wannan addu'ar da zan karanta maka, sai in zo in yi. To a wajen Hanafiya mustahabbi ne ƙara wannan addu'a bayan wannan kabbara. Duka wannan tafsir ɗin mustahabbi ne a wajensu. Amma a wajen Malikiya kuma yana cikin abin da dole sai ka yi. Bayan ka gode wa Allah, sai kuma ka zo ka yi wa mamaci addu'a. Wannan wajibi ne lallai a cikin sallah, dole sai ai. To a nan kaga a maslak na Malikiya, kabbara guda huɗu, bayan kowace kabbara akwai godiya ga Allah, akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai kuma wannan addu'ar. Amma muhallin addu'ar shine a kabbara ta uku. To gashi nan sai a ce Allahumma innahu abduk, ya Ubangijinmu, wannan wanda ya rasu ɗin nan bawanka ne, wabnu abdika, kuma ɗan bawanka ne, wabnu amatika, sannan kuma ɗan baiwarka ne. To wannan ikhbarun ne amma bi ma'anar du'a wa fihi isti'tafun, wato ana ƙoƙarin ƙara kirawo tausayi, domin duk lokacin da zaka nemi abu sannan ka nuna cewa kai ba komai ba ne a wajen wanda zaka nema, to me shi yafi jin izzar cewa ya isa ya maka. Amma idan kai mai nema ka zo ka nuna cewa dole a baka, dama ka isa ne a baka, to kawai ka baka yi ladabi ba kenan da tarbiyya. Kamar wani mawaƙi yana yaban wani sarki yake cewa in na zo ina fincikar kyauta a wajenka, sai aka ce kai, wannan mamaci, wannan mawaƙi bai yi balaga ba. Ta yaya zaka ce kana fusgar kyauta a wajen mutum? Ka ma isa kenan. Kai da in ka zo zaka nuna kai ba kowa ba ne, dama a nan din kake samu. Shi yasa Hatim Ta'i da wani ya zo wajen sa yake ce masa, a ranka ya daɗe, na zo ne ina so a taimake ni. Sai ce waye kai kuma? Sai ce ni ne wanda na zo kwanaki aka taimaka mu.
Sai ce ka amma wannan ka kai mai karamci, madalla da wanda da zai sanar da kansa ma sai da ya haɗa da mu sannan muka gane shi. Ma'ana arrafa bina, arrafa bi nafsihi, menene ya ce? Ahlan biman arrafa bi nafsihi bina. Wato sai da mu ma za mu iya gane shi waye. Ni ne wanda na zo ran nan ka ba, yanzu ma na ƙara zuwa ka ba. To ina kuma ga Ubangiji subhanahu wataala, sanda ka ce abdu, a ciki akwai tazallul, kaskanci. Kai ma kana kaskantar da wanda kake roƙawa. To wannan hatta a urfin bani Adam ya fi tabbatar da cewa wannan ya kamata a yi masa, saboda tausayin da bani Adam yake da shi. To ina kuma ga Allah da shi ne ma ya gwada mana tausayin. Wa kana bil mu'minina rahima. Saboda haka a nan sai ka ce, ya Ubangiji, wannan bawanka ne, Ibnu abdika, babansa ma bawanka ne, Ibnu amatika, babarsa ma baiwarka ce. Kana yashhadu Allah ilaha illa ant. Allah iya sanin wannan bawan Allah ya shaida cewa ba wanda yake yayi halitta, ya raya halittar, yake ɗauke ta in lokacin ɗaukar yayi, yake yin rahama ya yafe ya bayar sai kai kaɗai. Ya abin da muka sani ki. Shi yasa ba ka yin sallar gawa ga wanda baka yadda cewa musulmi ba ne. Wanda ku duk ka yadda musulmi ne shi, to ya halatta kai masa sallah saboda wannan aqidar taka, domin zai yi ya zama wannan na ɗaya daga cikin addu'o'in da zaka yi. Kana yashhadu Allah ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluhu. Sannan ya yarda cewa Annabi Muhammadu bawanka ne kuma manzanka ne. Shaidawa babu, babu Allah sai Allah shi kaɗai. Ba wani wanda ya cancanci a ce masa Allah. Ma'ana ba za ka jingina halittar wani abu ko samar da wani abu ko juya wani abu ga wani ba sai Allah. Wannan nan sawa'un mala'iku ne ko annabawa ko bayan Allah salihai ko kuma ma tantirai ne, domin akwai tantiran da ake riƙar su ababen bauta, ko kuma ma abu ne wanda yake ba mai rai ba, kamar irin turu da ake yi, kamar a sassaƙa abu da dutse ko a sassaƙa abu da itace, gungumen ice, ko a sassaƙa abu da wani abu da ake sassaƙa abu da shi, ko a yi cross, a zo kuma a tsaya a gaban cross ɗin ana tunanin yana da iko da zai iya yin wani abu. Ba a jingina komai ga irin wa'annan sai ga Allah. To in ka yarda mutum tabbas mai shi haka yake a duniya. Amma wanda duk a duniya yana jin cewa sarrafa duniyan nan ba Allah ne kaɗai yake yi ba, akwai wani wanda shi ma yana iya sarrafa duniya, to la yashhadu an la ilaha illa, shahadarsa ta la ilaha illallah akwai saura. Wanda yake jin cewa a duniyan nan akwai wanda zai iya ɗaukar rayuwarka duk sanda iga dama, to bai yadda cewa la ilaha illallah. Wanda ya yadda cewa a duniyan nan akwai wanda zai hana rayuwarka ta tafi in Allah ya so ya karɓa, mana ran da Allah ya so ya karɓa shi kuma zai iya zuwa ya hana wannan ikon Allah kuma a ƙyale shi, to shi ma nan bai shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Haka wanda yake jin cewa akwai wanda da zai iya ɗora maka wani abu na cutarwa bayan Allah, sawa'un ko da yadda Allah zai iya ɗorawa, amma in ya ce wani ma zai iya ɗorawa, ko wani zai iya yaye wani abu kamar da Allah ne yake yayewa, wanda da kansa Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Wato idan har wani ya ji a ransa akwai wani wanda yake iya yin wannan, to bai yadda cewa ba la ilaha illallah, la yashhadu bi annahu la ilaha illallah. Wanda yadda cewa akwai wanda yake iya tasarrufi a duniya, ya kawo sanyi ya ɗauke shi, ya kawo zafi, ya kawo ruwa da damina, ya kawo tsada ko ya kawo arha da ikonsa da iyawarsa bayan Allah, to bai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ba shi da rabo a wannan addu'a. Idan ma ka faɗa, mala'iku za su ce ƙarya kake yi.
Wa ya gaya maka? Ba la yashhad, mu ba a yi wa Allah ƙarya. Mala'iku suna nan, wa rusuluna ladaihim yaktubu. Mala'iku suna nan suna rubuta, kana faɗa za su ce ƙarya ne. Saboda ai wannan shi yana jin akwai wani da shi ma yana iya kawowa ko ya rage. Wani ma abin takaici, abin tausayi, wai ka ga mai rai wai ya je ya samu kabari, wai wanda yake cikin kabarin wai yake gayawa wai ranka ya daɗe, ba ko riƙe shi irin su ba ranka ya daɗe ake ce, ya ake ce musu ne shehu ko maulana. Kana gani man fetur yayi tsada, wallahi ko shine in yana da rai a haka zai siya, in dai yana da abin hawa. Shi ma ƙasashe ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, baya ji, walau sami'u. To in ma an isar da maganar ya ji, mastajabu lakum, ba zai iya baka amsa ya ce maka ko haƙuri ba zai baka. Kuma ran alkiyama ana nan an rubuta wannan abin da kai. A ranar alkiyama, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, za su ce wallahi Allah mu ba ruwanmu, sanda ya ma mun mutu. Allah fa shine mai kiyamar, shi yake gaya maka, shi ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda fa zai baka labarin gaskiya kamar wanda yake ƙwararre masanin abu. Saboda yashhadu Allah ilaha illallah wa an ko illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Ma ya yadda cewa Annabi Muhammadu abduka, idan ya zama yana jin cewa akwai wani matsayi na Ubangiji wanda manzo Allah ya nuna mana Allah ne kaɗai ke da wannan matsayin, sai ya ɗauko shi ibawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya cire shi daga ubudiyya, ya bashi matsayin Allahntaka. Idan ana maganar matsayi irin wanda halitta ko talikai ke iya kaiwa, to ba wani matsayi da manzo Allah suna bai wuce shi ba. In dai halitta ka'ini maujudi wanda samar da shi aka yi, in dai zai kai wani matsayi, to manzo Allah sallama nasa matsayin shine a farko kafin komai, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Amma tambaya, to akwai wani matsayi da muƙami wanda ka'ini hadisi ba zai iya kaiwa ba? Amsa shine akwai, shine matsayin allantaka. Shi ko matsayin allantaka sunaye ne da sifofi da ayyuka. Idan ka ɗau sunan ka laƙaba wa wani, to ka yi shirka da Allah akan wani da ka sawa. Idan ka ɗau aikin ka kai wa wani da gangan, ka yi shirka. In ka ɗau sifar ka sa wani, ka yi shirka. Kamar misali sifar wanzuwa da rashin rasuwa, wannan sifa ce ta Allah shi ɗaya. Duk sanda ka yadda akwai wani mai irin wannan sifar, to ka yi shirka da Allah a daidai wannan wajen. Baka yadda cewa la ilaha illallah ba. Sifar shigarwa aljanna ko shigarwa wuta, Allah ya bawa kansa shi kadai. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shugaban talikai da yafi kowa ladabi da tarbiyya, da yafi kowa sanin Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da aka zalunce shi kawai dan ya ce a bautawa Allah shi ɗaya, aka gaggabe masa haƙora, aka kashe masa sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya za a yi mutanen da suka yi wa annabinsu wannan raunin kuma su samu aljanna? Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. To ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yu'adhib aw yatuba, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum ko fa innahum zalimun. Kaga kenan wannan maqamin da aka ce da manzon sa laysa laka min al-amri shay'un ba maqami ne na kasantattu samammu ba, maqami ne na mai samarwa.
Shi yasa lokacin da Ahlus sunna suke cewa suwana da suwane sun zurfafa a wajen yabo, ba wai yana nufin sun faɗi manzon Allah sama da wani abu da manzon Allah sama bai isa ya sami shi. A'a, abin da ake nufi shine sun ɗauko matsayin Rabbul Izzati wal Jalal sun jingina annabi sama, kuma annabi sama bai koyar da haka. Shine nan mai waƙe yake cewa wasu na zancen wai mun zurfafa a yabanka. Me muka yi a yabanka? Ba mu san komai ba. Allahn da ya yi ka shi kaɗai fa ya san ka, kuma shi ya yabe ka. To mu tsaya a yaban da Allah ya masa mana. Kaga shi kenan, muka tsaya a yaban da Allah ya masa shi kenan. Amma in za ka fito ka kwarzanta matsayin Annabi sallama, ka faɗe shi da duk wani abu da ka'ini kasantacce samamme zai iya samu, ka ce manzala ya haura dukkan waɗannan matsayin. To wallahi manzala sama yayi haka. Akwai ma abin da baka sani ba, ka tsaya iya abin da ka sani, ba za ma ka gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ran da aka tashi alkiyama kaga irin tagomashin da Allah ya shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma lokacin masu da'awar ne, masu da'awar sunna, wasu ba sa tankwar harshe ko kuma ba sa dacewa wajen gyarawa masu kuskura. Domin masu kuskuren ina kyautata zaton in aka fahimtar da su suka gane ga abin da ake nuna, ce to ai ma ba wannan muke nufi ba wataƙila. To shine wa anna Muhammadan abduka, ma'ana kai ka halicce shi, ya sallama wa ikonka, kuma gare ka ya koma, kuma duk abin da yake yi bisa umarninka da yadda da sanka ne, bai taɓa huce haka ba, kuma ba zai taɓa huce haka ba sallallahu alaihi wasallam. Wa rasuluka, kuma shine jakadanka, kai ka aiko shi. Saboda haka ya yarda wannan bawan Allah ba zai yi wa Allah bauta ba sai da abin da ɗan saƙon ya zo da shi, shine shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. To wanda duk ya yarda cewa a cikin wannan al'umma akwai wani wanda zai iya buɗe wata ƙofa sabuwa ta a shiga aljanna ta hanyar wannan ƙofar, ya zama wannan ƙofar ba ta shiga cikin faɗin saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ba shi da rabo a wannan addu'a. Ba za a kira shi da wanda ya shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Kuma Allah, shi wannan bawan Allah ya shaida da wannan, kuma a bakin manzanka fa kai alƙawari cewa wanda ya shaida ba wani ba abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ba Allah ne, kai alƙawari fa zaka bashi aljanna. Wa anta a'lamu bihi, Allah mu da muke faɗar wannan cewa ya shaida, kafi mu sani. Akwai abin da ƙila ma mu ba mu sani ba na alkhairi, tunda yawanci mu muna iya gane abin da ya fito fili ne, abin da yake a cikin zuci Allah ne kaɗai yake saninsa. Akwai abin da mu muna kana cewa ya shaɗu Allah ila illallah anna Muhammadan abduka wa rasuluhu, a ranka watakila wani abu na kuskurensa zai iya faɗo maka, kana jiye masa tsoron kuskuren, kuma kana tausaya masa, kana neman Allah ya yafe. Allah shi kuma Allah ma ya san tuntuni akwai wani babban aiki da ya na alkhairin da tuni Allah ya yafa wannan kuskuren da wannan aiki. Wataƙila kuma a zahiri ne ya nuna muku cewa ya shaɗu Allah ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullah, amma in zaɓe ya zo yana zuwa wajen boka, yana ganin boka ne zai bashi zaɓe, ko yana zuwa wajen wasu mutane yana ganin su ne kaɗai za su iya bashi nasara, ko a harkar kasuwancinsa. Allah ya sani, mu dai mun faɗi iya abin da muka sani. Wa anta a'lamu bihi, Allah ka fi kowa saninsa, saboda kai ka yi shi kuma ka turo masa mala'ikun da za su kula da shi. Allahumma in kana muhsina, Allah idan mutumin nan ya kasance ya yi maka bauta saboda kai, kuma ya bi tafarkin manzanka, shine ihsani ai, an ta'budu Allah ka annaka tarahu.
To in dai ya Ubangiji wannan ya dace, ya yi tauhidi, ya zage wajen ibada, ya bi sunna, ya kyautata wa mutane, fazid fi ihsanihi, Allah mun kawo ƙoƙon baranmu a ƙara masa ladan, a ninka masa, saboda bawanka ne ya Ubangiji, yana buƙatar ladan. Wa in kana musi'an, ya Ubangiji, in a cikin abin da muka faɗa kuma akwai wani abu da ya munana shi wannan bawan naka, akwai wani ɓangare da mu ba mu sani ba, fatajawaz an sayyi'ati, ya Ubangiji muna roƙo a tsallake wa'annan munanan ayyukan nasa, a yi masa afuwa, saboda Allah kai mai afuwa ne, balle ma kuma wannan bawanka ne, ɗan bawanka, ɗan baiwarka. Allah kakka kama shi da wannan laifin. Wataƙila mutum ne mai rauni a wani ɓangare, tunda ɗan adam zaka ga ƙarfin da Allah ya bashi kala biyu ne. Akwai ƙarfin aikata abin da Allah yake so, ƙarfin da yake da shi na bari, sai ka gan shi ba shi da matsala a tauhidi, ba shi da matsala a sunna, ba shi da matsala a sallah, yayi ta farilla, yayi ta nafila, ba shi da matsala a azumi, amma in dai kuɗi ya gifta ta wajensa sai ya ci wannan kuɗin. Shi kuma rauninsa kenan. Ahlus sunna amma mugu. To akwai wanda shi kuma wallahi ku zaka kulle shi da shi da haram ba zai ci ta ba, saboda ɗabi'ar sama kwata-kwata ba za ta iya yin haramun ɗin. Amma kuma sai kaga watakila a sallah ma sai kaga baya yin wata sallah, azumi ma in ya ga dugu-dugu zaka ga yaƙi. To amma daɗinta shi Allah duk wani aiki da ya ce a yi yana son masu yi, duk aikin da ya ce kar a yi yana son waɗanda ba sa yi. In ya ce a yi, ko da kana barin wa'yancan da ya ce a bari, in ba ka yin nan yana jin haushinka gwargwadon abin da ba ka yi. Kuma abin da ya ce a bari, in ka bari, ko da ba ka iya yin wani a nan ɗin, yana son ka a wancan ɓangaren. Da haka Allah baya watsar da nasa. Akwai wanda zai shiga aljanna ne saboda ya kamanta, muqtasid ne, ya gwada annan, ya gwada annan, ya yi iyayensa. Akwai wanda kuma in dan barin munkarat ne, to wallahi da wuta za shi, amma akwai yin ma'amurat, sai Allah ya kwato shi da wannan ma'amurat saboda rahamar Allah. Da kuma Allah menene Allah subhanahu wataala yake cewa? Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. To qadarun min ash-shukr wa qadarun min al-iman ya isa Allah ya shigar da mutum aljanna in ya so, in kuma ya karɓa. Abin shine Allah ya karɓa, to kai kuma gararin shine baka san wanne Allah zai karɓa ba. Wataƙila kai Allah ya kaddara tarkul munkarat zaka shiga aljanna, wani kuma da fi'ilul khairat, fi'ilul ma'murat zai shiga aljanna. Dan haka shi yasa ake cewa kai ta bugawa, ka bar abin da ba a so a bari, ka yaƙi shedan, kai abin da ake so a yi, ka yi ƙoƙari ka yaƙi san zuciyarka da shedan, domin la'alla in ka gaza a nan sai Allah ya sa ka samu a can. To shine sai aka ce fatajawaz an sayyi'ati, Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Ubangiji, gashi mu mun zo mun yi sallah, mun masa addu'a, kuma an manzanka ya faɗa cewa an yi addu'ar nan ana samun lada. In ka roƙa wa ɗan uwanka abu, mala'iku za su ce kai ma Allah ya maka. To wannan ladan Allah kar ka hana mu shi. Mu ma ya taimake mu, mun zo mun samu lada. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ladan da muka zo mu samu na yi masa sallah da kuma shaida jana'izarsa da kuma ladan haƙurin da muka yi saboda rashinsa, Allah kar ka hana mu. Ka faji dan Allah, la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Allah, yadda ya mutu muka tabbata ya cika da imani, to mu kuma Allah kar ka fitine mu, kar ka jarrabe mu bayan ya mutu mu kuma mu kauce wa hanya. Domin mamaci yana tafiya kamar yake cikin Sunan Nasa'i, in ɗan aljanna ne, ɗan aljanna za su tarbe shi, lale lale maraba, ka ina wani shi, ai wane yana nan akan tafarki da kuka san shi, ina wani, ai wane ma ana nan ana ta ƙoƙari, a'a ina wani, ai wane ma yana nan, ina wane, sai ce amma atakum, okay ba ku gan shi ba, sai ce au ya mutu kenan, sai to shikenan an tafi da shi can, qad zuhiba bihi ila ummihi alhawiya, an tafi da shi can wajen uwarsa hawiya. Da haka in dai ba su gan shi ba kuma ya mutu, to wayancan ne suka tare shi, su kuma ka san da abin da su tare shi. Allah ya sa mu dace.
Wannan ɗaya daga cikin addu'o'i da ake yi kenan, amma lokaci ya ja, dole mu gintse a nan saboda yau gashi ban fara karatun da wuri ba. Akwai ta'aziyya da na biya ta ɗaya daga cikin wasu manyan bayan Allah da muke masa kyakkyawan fata, kuma yanzu za yi masa addu'a, Injiniya Baba Yusuf, mahaifin Injiniya Mus'ab Baba Yusuf, wanda yake NNDC quarters a nan Gadon Ƙaya. Wannan bawan Allah, iya saninmu da shi, mutum ne mai san Allah, mutum ne mai tsayuwa akan addini, mai tsayuwa akan sunna da tarbiyyantar da iyalansa, mutum ne mai sauƙin kai da kyakkyawar mu'amala da mutane. Ya yi mu'amala da malamanmu, sun ji daɗin mu'amala shi. Allah ya ji kan Malam Ja'far da rahama. Malam Ja'far yana ƙaunarsa, yana amince masa a wa'insu abubuwa da yawa, kamar da muka samu labari. Ɗazu na ji Malam Abdallah a karatunsa na asuba ne ko a karatunsa na dare jiya yana bayani akan wannan, wanda shi ko min a'lamin nasi bi Sheikh ko min a'lamin nasi bi shi Injiniya Baba Yusuf. Shi ɗansa Injiniya Mus'ab yaro ne hafizin Ƙur'ani haziki, wanda ya yi injiniyarin har zuwa masters a Turkey, sannan kuma shi ne sarkin 'yar gidan Malam Abubakar Birnin Kudu, Professor Abubakar Muhammad Sani Umaima. To yana auren 'yarmu kenan, 'yar gidan Malam Abubakar Birnin Kudu, kuma muna karatuttuka na addini da Larabci da shi. So shi ma yaro ne mai hankali da tsatsai ƙwarai da gaske. Sannan shi ɗin shi injiniya abokin kawuna ne, wan mahaifiyata kenan, Alhaji Abdulkadir Koguna. Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya shiga cikin al'amuransa, ya biya masa bukatu, wanda ni yana da tasiri sosai a cikin rayuwata da duk wani abu da na zama a duniya, shi wannan kawun nawa Alhaji Abdulkadir Koguna Madigawa, Abdulkadir Madigawa. To classmate ɗinsa ne ko kuma dai sun yi makaranta tare, kamar yadda Umar yake gaya min ɗansa. Ni muna da kyakkyawan mu'amala da shi tun a Usman bin Affan, kuma sannan a sanadiyar shi abokin namu ɗansa Mus'ab, Allah ya gafarta wa mahaifin nasa. To a jiya da safe akwai wani masallaci da suke ginawa a nan unguwar Tudun Wada ta nan Brigade Kano. To sun je da su malam da Professor Pakistan, an gagga aikin, har Professor, Allah ya ƙara masa lafiya, yake ce, Professor Abdullahi Salih Pakistan yake cewa nan ya kamata a yi borehole, kamar yadda na rawaito daga Mus'ab ɗin. Sai ya ce ai mun sa Mus'ab ma zai yi borehole, ko kuma ya yi borehole ɗin. Wanda duk ya gan shi har ɗauke sa a hoto, to da waɗannan kayan da aka ɗauke su a hoton da su ya rasu a jikinsa. Daga nan yana kammalawa, dama ya yi ritaya, mutum ne tun yana aikin dama jajirtacce ne akan harkar addini. To ya tafi gidan, ya tafi gona tare da waɗanda ya ɗauka sun tafi. To suna zuwa za a yi sallah azhar, shi zai ja sallan ma, sai ya ce a fara yin sallah kafin ya shirya ya zo ya bi sallah. An yi raka'a biyu sai ya kasa ƙarasa, sai ya zauna. To ya zauna da ƙyar dai ana gamawa, sai kuma ƙirjinsa sai zuciya, kafin ma dai a je asibiti ya rasu. Saboda ƙarshen aikin da ya shine sallah, kuma tun daga motar har aka daina jin maganarsa yana ta kalmar shahada. Saboda wannan bawan Allah muna kyakkyawan fata da kyakkyawan zato a wajen Allah akan cewa ya huta insha Allah. Alama ce ta husnul khatima a ce ƙarshen abin da ka gama yi shine aikin alkhairi. Daga wurin masallaci, ginin masallaci, aka taho gona wajen neman halaliya, kuma aka zo aka yi sallah, a ƙarshen abin da aka yi ba ma noman aka yi sallah, kuma sannan ƙarshe aka cika da kalmar shahada. Wannan mutuwa Allah ya samu kyakkyawan yabo, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Allahumma inna nas'aluka an taghfira lahu wa tuthabbitahu. Allahumma thabbit lisanahu inda al-mas'ala. Allahumma abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Allahumma ighfirhu fa innahu 'abduka ibnu 'abdika ibnu amatika yashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi.
اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. Allah ya yafe masa tare da sauran mamatan musulmai baki ɗaya, wanda duk ya rasa ɗan uwa ko mahaifi ko mahaifiya ko siriki ko aboki ko masoyi ko wani wanda yake da dangantaka da shi na kusa ko na nesa, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, tare da mu da su Allah ya tashe mu ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya shayar da mu alkausara kuma ya shigar da mu aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آمنا، اللهم آمنا، اللهم آمنا، اللهم طمئنا وآونا، اللهم الطف بنا وارحمنا، اللهم استرنا، اللهم اعف عنا، اللهم اغفر لنا، اللهم تب علينا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك طائعين، إليك مخبتين، أوابين. اللهم تقبل دعوتنا، اللهم تقبل توبتنا، وأجب دعوتنا، واغسل حوبتنا، وثبت حجتنا، واسلل سخيمة ألسنتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.